To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri mai mahimmanci, shirin Dandalin Muhawara. Shirin Dandalin Muhawara shiri ne da ke zuwa muku kai tsaye daga nan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Rashidat Adamu Muhammad, ni ce zan gabatar da shirin a yau. A yau zan ce za mu yi duba ne, ko kuma in ce bakin namu za su tafka muhawara dangane da shin ya dace budurwa ta riƙa karɓan kuɗi a hannun saurayi kafin aure? A yau dai mun karɓi bakoncin Malama Khadija Halliru Badamasi. Malama Khadija, barka dai.
Barka dai, Malama Rashida.
Barka dai da shigowa cikin shirin.
Yawwa, na gode.
Sa'an nan kuma a tsakiya ba kowa ba ne illa Fahad Usman Galadima, matashi ne. Malam Fahad, barka da shigowa Yawa, barka dai, barka mu dai.
Ya, barka dai.
To masu kallon mu, ba tare da bata lokaci ba za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin namu zai daura daga inda muka tsaya. A dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu lokaci ne da za ku gyara zama a gaban akwatunan talabijin ɗinku domin ganin yadda shirin namu zai kasance a yau. Barkanmu dai da dawowa, Malama Khadija.
Barkanmu dai, Malama Rashida.
Barkanmu dai, Malam Fahad.
Barka dai, Malama Rashida.
Yawa, barkanmu dai. To kafin mu tafi hutu na yi magana akan za a yi duba, ko kuma in ce za ku tafka muhawara tsakanin shin ya dace mace budurwa ta riƙa karɓan kuɗi a hannun saurayi kafin aure. Zan fara da kai, Malam Fahad. A ganin ka ya dace mace ta rinka karɓan kuɗi a hannun saurayinta kafin aure?
A kwata-kwata bai dace ba.
Dalili?
Dalili da yawa, saboda in kika duba karfan kuɗi a wurin samari yana jawo abubuwa da dama tambani a cikin wannan zamanin da
Abubuwa kamar me da me kenan, Malam Fahad?
Yawwa, kin ga a duk lokacin da saurayi yake ba mu mace kuɗi, na farko yana zubar mata da mutunci, na farko yana sa ya kaskantar da ita. So kin ga tunda tun farko ba shi yake dama ba ta kuɗin nan ba, da a gani na in za ta yi haƙuri har in suka yi aure ya fi dacewa, wanda kin ga ba zai iya mata gori ba.
To tsakanin saurayi da budurwa babu kyauta kenan kwata-kwata?
Eh, shi kyauta ai ba lallai sai kuɗi ba. Akwai abubuwa da yawa, akwai kyauta ta magana, akwai abubuwa da yawa da za ka iya yi da shi, ba lallai sai ka ba da kuɗi.
Hala dai magana za ta ci kenan.
Wannan kuma ba magana za ta ci ba, ba ki fahimce ni ba, ya kamata ki fahimce ni.
Na'am.
Shi ko in ce kyautatawa ba lallai sai ka ɗauko kuɗi a jikinka ka ba mutum ba ne yake nufin cewa ka kyautata masa. Akwai abubuwa da dama da za ka yi don kyautatawa mutum, ba lallai sai kuɗi ba. Ke a nan kina magana akan ba wa mace kuɗi. To kuma ni a wannan generation da muke muna ga bawa mace kuɗi yana zubar da darajan 'ya'ya mata.
Na'am.
Saboda da dama yanzu za ki ga wannan, da ki ga abubuwa matsaloli da yawa sun faru, da ki ga wannan ba da kuɗin ne yake causing wannan matsalolin da suke faruwa.
Na'am. To bari in dawo gare ki, Malama Khadija, kin ji bayanan da Malam Fahad ya ce, shin a ganin ki ya dace mace budurwa ta rinka karɓan kuɗi a hannun saurayi wanda ba mijinta ba, saurayi dai, kafin aure?
Ni a gani na gaskiya ya dace, saboda soyayya ba wai magana kaɗai ba ce.
Na'am.
Kulawa, taimako duk yana ɓangaren soyayya. Babu laifi a ciki in budurwa ta karɓi kuɗi a wajen saurayinta.
Wasu ma sun ce kyauta yana ƙara danƙon soyayya.
Gaskiya kam, kuma ba maza kaɗai ke ba da kyautan nan ba, ba maza kaɗai ke ba da kyautan nan ba, su ma matan suna iya ba da kyauta, suna ba samarinsu kyauta ko irin gift haka, ya dai danganta, sabida yana ƙara soyayya. Kuma in sun fahimci juna, wani sa'in za ki ga shi yana so ya bata, ko da in taƙin yana so dole zai bata, ba wai yana buƙatar wani abu a gare ta bane.
Na'am.
Amma ni a gani na saurayi in dai ma yana kyautata mata tun a waje kenan, Ba wai ana cewa a ciki ma ba zai iya ba ne, to zai iya. Trial version na aure kenan.
Na'am.
In ji Turawa.
Na'am.
To ni a gani na gaskiya ya kamata, ba laifi
To gare ka, Malam Fahad, ka yarda da abin da malama Dalili?
A'a, ni ban yadda ba. Ban yadda. Kamar da na faɗa miki, for the first place, shi ba da ba wai shi ba da kyauta ga mace ba laifi ba ne har ga addininmu, saboda kyautatawa yana da kyau. Amma ni ban yadda namiji bai aure mace ba ya dinga bata kuɗi. Me amfanin iyayenta?
To yanzu in maka wani tambaya, kana ganin misali yanzu a ce kana da budurwa, ga Khadija, ka ganta, ka ji ta kwanta maka a rai, kana sata, yanzu babu wani irin, ko misali a ce wani dan bukatunta, a'a, mai manta ya kare, za ta siyo mai, ta maka magana, kuma kawarta za ta yi aure, akwai kasa akwai siyan irin anko haka, su mayamaye na shafawa, na gyaran jiki. Yanzu idan Khadija ta tambaye ka, ba za ka iya bata kuɗi ta siya ba kenan?
A'a, baran bata ba, saboda kamar yadda na gaya miki shine genesis ɗin lalacewar 'ya'ya mata a yanzu.
To idan kuma ba ta da, ba wai sana'a take yi ba, balle a ce eh tana da inda hanyoyin da za ta samu kuɗi, ba sana'a take ba, sa'an nan kuma iyayenta ba wai a ce wasu masu ƙarfi ba ne, ba ta da yayi maza, dan na san akwai waɗanda yayin su maza su suke ɗauke musu nauyi.
To ni
A ce kuma bata da yayi maza, sa'an nan kuma ba wani sana'a take yi ba, kuma iyayenta ba su da ƙarfi, still dole a haka din ba za ka iya bata ba kenan?
Kamar yadda kika yi magana, iyayenta ba su da ƙarfi, tana da, ina ganin cewa za ta iya yin sana'a, tunda yanzu akwai irin sana'o'i da
To za ka iya bata jarin sana'a kenan?
A to yanzu in kika yi maganin ba da jarin sana'a, wannan kuma wani hurumi kenan. Amma ni dai ina kan bakana, bai kamata ba. Kamar da iyayenta suka haife ta, zaka sai ki lura cewa tun da aka haife ta su waye suke ɗawainiyanta har ta kai wannan lokacin. In dai ta kai wannan lokacin iyayenta ke ɗawainiya da ita, to ina ga ɗan ƙaramin lokaci da ya rage, haƙuri da za su yi har su yi aure. Idan suka yi aure a gida, za ka iya ma matanka ko ma menene, matanka ne. Amma baka aure ta baka ci gaba da kashe.
To ai baka san wani abu, wasu gani suke idan namiji zai iya riƙe yarinya ana iya ganewa tun kafin a yi aure.
Eh.
Za ka ga wasu sotari suna ba wa 'yan matansu kuɗi, budurwarsu kuɗi kafin a je gida, kuma an je gida sun ƙara ninkawa akan wanda suke yi, wanda suka yi kafin su auri yarinya. Sa'annan kuma za ka ga wasu kwata-kwata su ba su san kyauta ba, sa'annan ko yarinya ko ta je gidansu ma ba sa damuwa saboda sun riga da sun saba. Shi kuma wannan da me za ka ce game da hakan?
Ai bara ki yanke hukunci, ko ba haka ba? Kamar da Bature yake cewa, "The five fingers are not equal." Kin gane?
Na'am.
Wani shi ba tarbiyan shi ba ne ya ɗauka kuɗi ya ba mu mace a waje, ko ba haka ba? Amma in ya auro ta ya kawo ta gida, zai iya mata abin da ma bata taɓa expecting ba. So amma idan ya saba bata kuɗi a waje, sai aka yi aure kuma ta zo ta ga akasin haka, yana ɗaya daga cikin abin da yake sa ta ga ba ta iya zama da shi ba.
Na'am.
Za ki ga shi sa ma zaura suka yawa a society. Irin wannan abin yana ba da contribution.
Na'am. Na'am. To Malama Khadija, shin kina ganin misali yanzu idan saurayi baya ba da kuɗi a soyayya, kina ganin soyayya zai ci gaba, zai ƙarfi, ko kuma akasin haka?
Gaskiya ko a addinance kyauta na da daɗi. To
Ba wanda ma baya son kyauta, su mazan ma su ma suna son irin a musu irin kyautan bazata haka ɗin nan.
To ko mazan ma kana iya gifting ɗinsu, kana iya musu, ba su kaɗai ya kamata. Dole in kaga yana kyautata maka sosai, kai ma za ka kyautata mai.
Na'am.
To ko a addinance kyautatawa na da daɗi, tamkar babu raini a ciki. Dole za ka kyautata wa mutum. To gani nake gaskiya ya kamata maza su dinga bayarwa. Kuma kamar yanzu in a misali in yanzu iyayen yarinyan ba su da ƙarfi.
Na'am.
Iyayen yarinyan ba su da ƙarfi kuma to saurayin ya zo, maybe a ce sun yi shekara ɗaya suna soyayya, to ya ga ba su da ƙarfin nan, kuma shi yake so ya maybe ɗaukan musu nauyi ko wani abu makamancin haka.
Na'am.
To kin ga ko iyaye suna son 'yarsu ta samu miji na gari.
Wasu sai su ce gwara yar tasu ta je ta yi aure inda za ta samu inda su karan kansu su iyayen za su huta.
Su ji daɗi, ko ba haka ba?
Na'am.
Ba wacce yake so 'yar shi ta wahala. Ko tana yana ɗaukan musu nauyi, to an yi bincike an gano miji ne na gari, iyayen ko in an shekara Sun shekara tare, za su so su ba wa 'yarsu shi mijin, kuma ya ɗau nauyin 'yarsu maybe ko daga primary har zuwa secondary.
Na'am.
To kin ga dole iyayen kowa yana son inda ɗansa zai je ya ji daɗi, ba inda ɗansa zai je ya wahala ba, ko ba haka ba?
Na'am. Yanda za ka je ka aure da yarka ce maɗan hankalinka ya kwanta, kai kuma sai ka bige kai ne da tura mata kuɗin siyan abinci kenan ko irin.
Gaskiya. To shine magana. To
Na'am. To Malam Fahad, ka dai ji me Malama Khadija ta ce ko?
Ita wannan ra'ayi nata ne, kin san ra'ayin kowa da irin ra'ayin shi.
Ra'ayi riga.
Yauwa, ni dai a ra'ayina kuma a abin da nake gani zai taimaki al'umma, ya taimaki society, shine a yi ƙoƙari a daƙile wannan ba da kuɗin da samari ke yi.
Na'am. Na'am.
Saboda sau da yawa samari suna ba da wannan kuɗin ba don Allah ba ne.
Akwai masu ba da don Allah.
gaskiya.
Eh, ai ba mu ce miki babu ba, amma ana magana shi in aka ɗauko magana ana maganan majority, ko ba haka ba?
Na'am.
Majority ake. Shi kyautatawa ko addininmu ya nuna mana mu kyautata. To ai kyautatawa akwai abubuwa da yawa. In dai kyautatawa ne ka tabbatar da iyayensa, iyayenta, masoyiyarka ba su da ƙarfi, kana iya siyo kayan abinci ka ba su, ko ba haka ba? Ba lallai sai ka ɗau kuɗi ka ba su ba. Kana iya kuma musu abubuwa na rayuwa wanda kamar sutura, za ka iya zuwa ka a matsayinka na saurayi.
Na'am. To a ganinka wani illa tambayar saurayi kuɗi yake haifarwa ga mata?
Gaskiya illa na farko shine daga lokacin da mace ta fara tambayan saurayi kuɗi, idan da yana jin kunyanta zai daina jin kunyanta.
Na'am.
Secondly, ko da idan yau kika tambaye shi ya baki, gobe kika tambaye shi, jibi shi ma zai iya tambayan ki wani abu.
Na'am.
So daga wurin kin ga an fara samun matsala.
Na'am. To ai kuma baka ganin akwai waɗanda, kamar yadda na yi magana ce, akwai masu yi don Allah.
Mm. Mm.
Akwai wasu samarin, baka ganin akwai wasu samarin da wanda su gaba ɗaya ma budurwan ba sai ta tambaya ba suke ba da, irin in sun kalli misali yanzu kamar tambayar da na maka a baya.
Mhm, mhm.
Ga ka ga Khadija, kaga Khadija ta kwanta maka, kana son ta.
Mhm. Mm, mm.
Kana ganin kuma za ka iya rayuwa, ita ce wanda kake son ka irin ka yi rayuwa da ita.
Mm. Mm.
To misali ai za ka so ka ga Khadija ta yi kyau. Ba za ka so ka ga fatan jikinta, a'a, fuskanta ya yi wani iri, wani su kuraje wani ba.
Mhm.
At least kai makaran kanka za ka ji daɗi idan wani ya ce ai wannan yarinyar kyakkyawa ce, tana gyara jikinta, tana kula da jikinta sosai.
To kamar yadda na gaya miki, shi akwai hanyoyi da yawa da za ka iya faranta ma mutum da kake so rai. Ba lallai sai da kuɗi ba. Ina nan dai akan bakana wannan ba da kuɗin bai yi ba. Ya kamata a soke shi a cikin al'umma. Saboda wannan ba da kuɗin yana ɓata tarbiyyar 'ya'ya da yawa. Saboda daga lokacin da mace ta fara tambayan saurayi kuɗi, daga lokacin ta kamar ta buɗe wani ƙofa ne a cikin rayuwanta wanda zai ɓata mata rayuwa.
Na'am.
So abin a shawarce ya kamata iyaye da 'ya'ya su ci gaba da haƙuri da maraici da rashi har a yi aure. Shi kyautatawa kuma kamar da na gaya miki, kyautatawa ba haramun ba ne a addininmu. Kyautatawa abu mai kyau ne, amma ta wane hanya za ka kyautatawa mutumin da kake so.
Na'am.
Mm.
Shin Malama Khadija, gare ki, shin kin ga ya dace irin saurayi yana da haƙƙi na ɗaukar nauyin budurwarsa kafin aure? A baya na ji kin yi magana akan ɗaukar nauyi, ya ɗauki ko zai ɗau nauyinta da na iyayenta. Shin kina ganin ya dace saurayi ya ɗauki nauyin budurwarsa kafin aure?
To Malama Rashida, kin san a wani fannin akwai samarin da suke so su ɗau nauyin budurwarsu ko ba sa buƙatan wani abu a gurinta.
Na'am.
Ihsani ne ai, taimako ne, taimako na da daɗi.
Na'am. Na'am, akwai waɗanda suke ɗaukan nauyin budurwarsu irin makaranta da sauran abubuwa.
Kuma in to abin da na faɗa kenan a baya, in suka ga iyayenta ba su da ƙarfi sosai, ba su da hali, kuma irin yana aiki yana da rufin asiri daidai gwargwado, zai so irin ya taimaka wa budurwar shi.
Na'am.
Yana so irin a ce ya yi alfahari da irin ma shi ya biya mata, ko ba zai je wani guri ya ce shi ya biya mata ba, ai zai so ya yi alfahari da irin ta je makaranta tana wannan, ba za ta ba shi kunya ba a ko ta ina ta shiga.
Zai ji daɗi.
To ni gani nake ya kamata in dai yana da halin nan da zai iya taimaka mata, gaskiya ya yi.
Na'am. Na'am. To ka ji me Malama Khadija ta ce, Malam Fahad.
Kaman, kaman, kaman da ita Malama Khadija take magana, in kika duba a zamanin da muke, Sai ki duba me yake damun al'umma, me yake kuma damun 'yan mata da samari a wannan ƙarni. Da ki ga wannan anko da ake yi, ai in kika duba ai ba addini ba ne, ko ba kuma ba dole ba ne, ko ba haka ba.
Na'am. Amma baka ganin kai karan kanka zaka ji daɗi a ce budurwarka yau gashi tana shiga mai kyau, shiga na alfarma, tana gyara jikinta?
Shi gyaran jiki kamar Eh, kamar da kika faɗa, shi gyaran jiki kamar da na gaya miki a baya, kuma yanzu zan ƙara maimaita miki.
Ta fito ta yi ɗau ta yi kyau.
Shi kyautatawa ba lallai sai a anko ba ne ko kuma makamancin haka za ka kyautata ma budurwanka. Misali, anko fa ba addini ba ne, ya kamata ma a soke shi ma. Ya kamata a saboda so da yawa wannan ankon yana raba ma soyayya.
A soke anko ko?
Ya raba soyayya da yawa da na gani.
To baka ganin dama can babu soyayya?
A'a.
In dai anko zai raba soyayya, dama can babu soyayya.
Ki ji mana, shi akwai kowanne magana biyu ne, kowanne da babinsa. Akwai kyautatawa mutumin da kake tare da shi ka kyautata masa. Kin gane?
Na'am.
Akwai kuma wannan a matsayin mace maybe sai ta tambaye ka abu. Tana tambayan ka abu kimanta da soyayyan nan da kake mata fa daga lokacin da ta tambaya wallahi sai ka ji ya ragu. Za ka fara zuciyanka za ta fara gaya in dai wannan har tana so na da gaske za ta iya zama da ni ko na bata ko ban bata ba. Za ta amma daga lokacin da ta fara tambayan kan nan za ka ji wani abu shakku ya shigo cikin zuciyanka.
Kar ka ce na tare ka, akwai wasu mazan da su ba ma sai mace su Allah Allah suke ma mace ta tambaye su, wa'anda budurwar tasu ta tambaye su. Don zan iya cewa akwai wa'anda na sani, shi namijin shi baya ma jin daɗi idan budurwarsa bata tambaye sa ba, idan tana da buƙata, idan bata tambaye sa ba. To ka gani shi wannan za a iya ce ya san ya kamata kenan akan sauran waɗanda su kamar yadda kai magana akan wani idan ta tambaye shi sai ya ji son shi ta son da yake mata ya ragu a ran shi, a zuciyarsa.
To me zai hana to in dai hakan ne ya aure ta kawai ya kawo ta gida mana?
To ai an ce aure lokaci ne, wasu idan kuma aka sa inda misali a ce da kuma sa rana kansa aure ai lokaci ne.
Da wayannan abubuwan da zai dinga bata a waje yana ɓata mata lokaci ƙarshe bai aure ta ba. To gwara yayi amfani da wannan resources ɗin ya aure ta mana.
Dama can ba matarsa bace, saboda wani baya auren matan wani, Malam Fahad.
Wannan ba hujja ba ne. Ai kaman da na gaya miki shine cewa mace da aka sani suna da kunya, suna da zurfin ciki. So su ci gaba da kamar iyayenmu da kakanninmu da suka yi rayuwa. Da ki ga an zauna lafiya ba wani matsala. Amma yanzu wannan rayuwa da ya zo daga bani kuɗin anko, turo min data, da shi yake sa miki data.
Da ba shi yake sa mata data ba ko Malama Khadija?
To, kin gani ba shi yake sa miki data.
Gaskiya.
Amma da Allah ya kawo ka fa sai ka
So to.
To za ka ga za ka ɗauki wani nauyin da ma ya kamata iyayenta su do tana da iyayenta, amma kana so ka ɗauki nauyin nan tunda ko da yake kamar ya ce Malama Rashida ta ce wani baya auren matan wani, wani baya auren matan wani, dole a ƙaddarar ta ne.
ce matan wani.
Wani zaka ga duk yawan ya ce ya kashe wa mace kuɗi zai zamto ba matar shi ba ne. To
So tari ma akwai muna ganin irin wa'annan wannan zaki ga namiji ya kashe wa mace kuɗi, ya mata hidindimu a rayuwarta, abubuwa ya ɗau nauyin, zaki ga namiji ya ɗauki nauyin yarinya ta gama jami'a, ta yi karatu, amma ƙarshe ba shi yake aurenta ba.
To, to bari in baki wani abu. Yanzu zan baki misali.
Na'am.
Na ɗan yawon buɗe ido a duniya. Na zauna a Turkiyya. Da ki ga saurayi da budurwa za su je wurin shan shayi da yake su mutanen Turkiyya mutane ne da suke son mu'amala da shayi.
Na'am.
Saurayi zai biya kuɗin shayin shi, budurwa ma za ta biya nata.
Kowa ya biya nashi kenan.
Kowa zai biya nashi. Kin gane rayuwan da ake da za mu yi irin zan misali nake baki da ake ga ba reni a tsakanin maza da mata.
To ai can Turkiya ka ce, nan kuma Najeriya muke.
So abin da yake kawo reni ko ɗanka ne bari in faɗa ko ɗa da ka haifa a cikinka idan ya cika tambayan ka abu kana ji ya sare maka a cikin zuciya. So amma duk mutumin da baya tambayan ka da ka ga ka fi ƙaunar shi ma wanda
To yanzu kakka ce na tare ka, yanzu kai da budurwar taka ta tambaye ka gwara ta je ta tambaye wani kenan, baka ganin cewa irin haka shi yake ba ma wasu mata ƙofa su kula wannan su kula wancan?
Ko ba haka ba tun da zamani ne ya zo a matsayina na mai hankali na san me ya kamata in miki wa daidai wanda ba zai gusar da tunaninki har ki je ki bi wani ba in dai har kina so na tsakani da Allah. Amma ba daidai ba ne in dinga ɗaukan kuɗi ina baki. Ɗaukan kuɗin nan ka ba da yana zubar da mutunci sosai, yana zubar da mutunci sosai in 'ya'ya mata za su gane da ƙannenmu Ya kamata su gane su yi haƙuri da maraici da talauci da Allah ya musu, su yi haƙuri har su yi aure. Namiji ba zai iya miki gori ba, amma daga lokacin da yake
An ce akwai wasu mazan da suke gori. Musamman misali yanzu nan zaka ga namiji ne ya auri mace. Ko ya ga iyayenta ba su da ƙarfin ɗaukan nauyin irin kayan ɗaki, da aka ga ya ce eh, shi zai ɗau nauyi, zai ya ɗauki ragaman siya mata kayan ɗaki. Ya siya kayan ɗaki. Baka gani akwai wasu mazan da idan suka mama mace abu, idan faɗa ya ɗan wannan haɗa su da matar tasu, sai kaga sun fara gori. Ai iyayenki matsiyata ne, kaza kaza, ko kayan ɗaki ba su iya siya miki ba, ai ni na sai kaga ya fito yana ta fafa, yana ta zagin ta, yana zagin iyayenta.
Wannan kuma bai yi dan Allah ba. Amma shi mutum duk wanda za ka yi dan Allah, inda addininmu ya koyar da mu, ba za ka ma mutum abu don gobe ka zo ka mai gori ba. In ka zo ka mai gori, ya yi misi dama ba ka yi dan Allah ba, ka yi dan riya. To kuma duk abin da aka yi dan riya ba lada.
Na'am.
So amma a gaskiya da shi ne za mu koma su su yi haƙuri da irin rayuwa da suka tsinci kansu, mu kuma mu yi haƙuri da wannan kuɗaɗen da za su ba su, da mu je mu yi asusu mu dinga tarawa don mu yi abin da ya kamata. Ni ina ga ya fi cancanta da ba su kuɗin nan da ake yi.
To bari ɗan zo gare ki, Malama Khadija. Shin karɓan kuɗi gun saurayi alama ce ta soyayya, irin kulawa, a saurayi yana son, yana so na, yana son wani kaza, tunda ai zai iya duk abin da take nema zai provide mata, zai ɗauka ya bata, ko akasin haka?
Ai idan saurayi yana da hali, yana iya kyautata mata kamar yacce na faɗa a baya.
Na'am.
Yana kyautata mata ko bata tambaya ba. Ai kin ga wasu matan ba su suke tambaya ba.
Na'am.
Ai ba mutuncin ka ba ne ka tambaya. Zaki ga wani kana jin nauyin tambaya ma. Amma zaki ga shi yana son ya bayar. Yana da hannun bayarwa.
Ba kya ganin karɓan kuɗi gun saurayi yana rage darajar mace kamar yadda shi Malam Fahad ya faɗa a farko a baya?
Ai to ni gani na baya rage darajar mace, saboda shi ai ya furta ya bayar. Kuma kin ga an ce ba a mai da hannun kyauta baya.
To me zaki ce ga wasu matan da idan saurayin su in suka tambaye saurayi kuɗi bai ba su ba, suka tambaye shi abu bai ba su ba, sai su fusata?
Su yi haƙuri.
Wannan to za a iya cewa shin ita budurwan ba ta son shi ne koko tana son shi ne dama don kuɗin shi?
To ai kin ga Malama Rashida, to kin ga saurayi ai in yana son mace ko ita ma tana son shi, a misali kamar misali ai yanzu wata budurwar za ki ga suna soyayya da saurayinta ba su kai ko wata ɗaya ko biyu ba, za ki ga yana mata kyauta, yana mata kyauta, har wasu su ce a'a fa kaza da kaza, su dinga dai tofa albarkacin bakinsa a ciki.
Na'am.
Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, mutane dai su ta faffaɗan magangan zantantuka da ba su da daɗin ji. To kin gani, amma dai in yana da niyyan bayarwa kuma shi yake bayarwa kuma baki tambaya ba, kin ga yanzu da muke cikin rayuwar tsadan nan, saurayi yana iya cewa kamar yanzu sai kamar ankon bikin ƙawarki ya tashi, a misali bikin ƙawarki ya tashi, sai kawai ya ga bikin ya tashi kuma ankon na da tsada, kin san yanzu ankon yanzu tsada ne da shi.
Na'am. Na'am.
To sai ya ga irin zai iya biyan kuɗin ankon, kuɗin ɗinkin da kuɗin makeup ɗinki, duk ya ɗau nauyin wannan. Still kin tambayi iyayenki, iyayenki sun bayar, amma shi yana da halin bayarwa.
Na'am.
Ai a halin bayarwa ba za raini ba zai shiga ba, kuma mutunci ne.
Sa'annan kuma akwai wasu mazan da, karki ce na tare ki, akwai wasu mazan da idan ba su suka siya wa budurwarsu abu ba, idan suka ganta da shi to sun fara faɗa kenan. Daman tana da wani da har zai iya siya mata wannan abun, bata tambaye shi ba, kaza dai kaza.
Ai akwai wasu mazan da suke da ƙorafi. Akwai wasu mazan da kamar yanzu ai sun san kina da uba, sai su zo sai su ce kamar yanzu an kowa ya san ku da shi, amma sai ya ga abu sai ya ga baki saka nashi ba, ya dinga ƙorafin cewa a kin kula wance, kuma ya san kowa ya san ku da shi, maybe ma an kusa saka rana, amma ya dinga cece ku ce akan wani maganan da ya ji bai ma jiyo maganan ba, amma ya yanke shari'an nashi. Wasu mazan a fannin su kenan.
Na'am.
To Malama Khadija, bari in ci bari mu dan je mu dan numfasa, idan muka dawo sai mu daura daga inda muka tsaya. To masu kallon mu, za mu je mu dan numfasa. Kar ku manta kuma kada ku sha'afa. Shirin Dandalin Muhawara shiri ne da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Za mu je mu dan numfasa, idan muka dawo shirin namu zai daura daga inda muka tsaya. A dakace mu. To jama'a masu, wait, wait, wait. Sorry, take one. To masu kallon mu, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan ko yanzu kuke biye da mu, dan ko muna rukuni na ƙarshe inda za mu nannaɗe tabarman shirin namu. Malama Khadija, barkamu da dawa.
Barkanmu dai, Malama Rashida.
Malam Fahad, barkamu da dawa.
Malama Rashida, barka dai.
Yawa, barkamu dai duka. To Malam Fahad, kafin mu je hutu ka ji dai bayanin da Malama Khadija ta yi zance. Kana ganin shin yawan saurayi, misali saurayi ya rinka, ya dace saurayi, kamar a maganin da ka yi a baya, kana ganin ya dace saurayi, irin akwai mazan da ko mace bata tambaye su kuɗi ba suna bayarwa, kana ganin ya dace saurayi misali ya rinka siya wa budurwar shi abu ko kuma ya bata kuɗi ba ma tare da kwata-kwata? Dan akwai mazan da ba sai mace ta mace ma ita, akwai matan da kwata-kwata su tambayan saurayi kuɗi ba ɗabi'ansu ba ne ba, ba su iya ba. To su kuma samarin da suke ba wa mace kuɗi, kaga sun kashe mata kuɗi, sun siya mata abubuwa, kana ganin kafin aure ya dace a ce saurayi ya rinka kashe wa mace kuɗi kafin aure?
Kamar yadda na gaya miki, bai dace ba. So bai dace ba. Da mata za su
Ba fa ita ta tambaye shi ba, shi ya bayar.
Ki gane mana, ko da a ce shi ya bayar ɗin, da lokacin da ya kawo ya bata, sai ta ce mai ita ba wai ta rena ba, kuma ba wai din ba ta so ba, amma ya yi haƙuri. Ita tarbiyyar da aka bata a gidansu, in ba babanta ba ne ya siya mata, to idan aka ganta da shi a gida za a yi mata faɗa. Ya yi haƙuri, ya yi haƙuri da wannan abin da ya bata, ba wai don bata so ba. Abin da zai fara tambayan kanshi, kai, ya samu mata.
Na'am.
Abin da zai fara zuwa kanshi kenan cewa eh, that means wannan yarinyar ta fito daga gidan mutanen kirki, gidan mutane masu daraja, 'yar babban gida.
Shin idan muka duba ta fannin iyaye kuma fa, irin misali ya dace iyaye su hana 'ya'yansu mata karɓan kuɗi a hannun samari? Saboda so tari akwai wasu iyayen da idan ma yarinya ba ta da ɗabi'an tambaya, za ta ce tambayar shi.
Eh, to wannan suna ɓata tarbiyyar 'ya'yansu ne da suka haifa a cikinsu. Ina ga ba uwa da za ta haifa ɗanta ta sa shi a harkan banza. Don wannan kamar san yaro a harkan banza ne, saboda da lokacin da yake tambayan saurayi kuɗi, kamar yana rusa tarbiyyar da aka ba shi ne ga baki ɗaya na rayuwar shi. Kamar mutum ne ya ɗauka wuƙa ya soka wa kansa.
To Malama Khadija, kin dai ji me Malam Fahad ya ce, me zaki iya, wani ƙarin haske zaki iya bayarwa a game da zancen da ya yi?
To ni gaskiya a dai yanzu kulawa da taimako wani ɓangare ne ma na soyayya. Kamar kin ga ko iyayenta na kulawa da ita, kamar dai yacce kika faɗa a baya, kamar yacce kika faɗa a baya, ba wanda yake so, kamar yanzu ko duk inda ya je zai yi alfahari da budurwarsa, ya ga tana shiga mai kyau, ba wai tana sa tsummo kara ba, tana shiga mai kyau, kuma still ya san iyayenta na ɗauki
Suna iya ɗaukan nauyin abubuwanta.
Still shi ma yana so ya saka ƙarfin gwiwa ya taimaka mata, ya taimaka wa iyayen. Still dai suna da wannan
To a ganin ki, kina ganin shin saurayi mai yawan ba da kuɗi shi ke soyayya ta gaskiya, shi ke son mace irin soyayya na haƙiƙa, soyayya na gaskiya, akan wanda shi kwata-kwata ma bai san kyauta ba?
To kin ga gaskiya akwai wani saurayin da ma za a ce maybe yana da buƙatar ko kuma zai yi amfani da kai, amma shi ba wannan ba ne nashi. Kawai dai yana kyautata maka sabida isani, yana kyautatawa kuma saboda kuma a addinin mu ta Musulunci kyautatawa na da kyau.
To gani na nake gaskiya, in dai yana da halin nan kuma ya san yana so ya kyautata maka, kawai ya yi. Kuma in dai Allah ya kaddara ba shi bane mijin da zaka aura, sai ya yi haƙuri.
Hakan ba kya ganin kaman wasu matan suna mai da soyayya kaman tamkar irin kasuwanci ne na bani bani, zan yi kaza, zan yi kaza?
To kin ga akwai ai ɓangaren da za a ce irin ya saba bayar wannan, wasu ma in suka ga bai ba su ba na kwana ɗaya, suka tambaye shi bai bayar ba, sai su ji haushin shi. To a lokacin ya ce maybe ta ɗan jira, ita kuma ba ta da haƙuri. Kin sa akwai wasu matan da ba su da haƙurin jira. To ba ta da haƙuri, sai ma ta blocking in shi ko kuma ta daina kula shi. Kuma ya ce ko maybe yana da uzurin gabansa ne, ko kuma bai da kuɗin a ƙasa. Ita kuma ya saba spending mata kuɗi, yau ya bata, gobe ya bata. Kin san akwai limits ɗin da zai mata kyauta. Kin san to kuma in dai na kwana ɗaya, to kana mata kullun, kana mata kullun, na rana ɗaya baka bata ba, sai ita kuma ta ga kaman to daman tun da ba don Allah kake mata ba. To sai ta ji haushin wannan. Kuma ya ce ka ɗan jira, sai ki ɗan jira ke ma.
Kina ganin yawan bawa mace kuɗi shike da tabbacin cewa eh, namiji zai aure ta?
To gaskiya kin san akwai wasu mazan da duk wannan kuɗin da za su baka za su kashe maka Duk kuɗin da za su kashe maka, in Allah ya kaddara to ba mijin aurenka bane.
za su kashe wa mace.
Allah ya riga da ya kaddara, saboda wani baya auren matan wani. Allah ya riga da ya rubuta, sai ku ɗauki kaddara.
Na'am. To Malam Fahad, ka ji me Malama Khadija ta ce?
Ita Malama Khadija, abin da nake so ta gane shine cewa wannan zamanin da muke, ko ba haka ba?
Na'am.
Allah ma ya yi rantsuwa da zamani, saboda shi zamani ba ƙarya ba ne, ko ba haka ba? Samari suna zuwa da salulluka da dama na yaudaran mata. So amma kuma ina ga har yanzu matan ba su gane ba. Su mata sun fi preparing cewa idan baka ba su kuɗi baka son su. So kuma a zahiri kuma ba abin ba haka yake ba. Wani yana zuwa da niyan ya aure ki ne, amma dai zo miki a lokaci a bai da ko sisi, ya ga za ki so shi ko ba za ki so shi ba. So da yawa mata sun faɗi exam a irin wannan wurin, saboda su fa in baka ba su kuɗi, su ba san su kake yi ba. So
Shin kana ganin idan budurwar da take yawan tambayan saurayi kullum kuɗi, shin kana ganin irin sansa take yi, ko kuma dai ba ma kwata-kwata ba hankalinta ma kwata-kwata ba gunsa yake ba?
Ai ba soyayya, ba soyayya. Daga lokacin da mace take tambayan ka kuɗi, babu soyayya.
Wasu kuma sun ce idan mace tana tambayan wani, tana tambayan saurayi kuɗi, wanda tafi tambayan kuɗin shi take so, wanda kuma ba ta tambaya shi ne ba ta so.
Wannan maganan ba haka bane.
Saboda idan baka son mutum, ai ba za ka iya cin abin hannunsa ba.
To ai Duk mutumin da kake so, baka so ka ga ya shiga cikin takura. So idan kina son shi, zaki iya haƙuri da babun shi ki zauna da shi. Amma duk
To kai ma baka gani ya kamata idan shi ma yana son ta, bai kamata ta ita ya bata cikin takura ba?
A'a, takura shi babanta ne?
Shi ba babanta bane ba, amma ai saurayi ta ne.
To ai wannan hurumi na iyayenta ne, hurumin iyayenta ne, ba hurumin shi ba, saboda ba shi ya haife ta ba, shi ganin ta yana so. So tunda ka ganta kana so ne, sai ka bari shi kamar da kike maganan cewa ya ɗauka kuɗi ya bata, idan bai bata kuɗi ba, that means baya son ta. To ai ba shi yake nuna cewa ɗa namiji yana son mace ba.
Bari ma tambaya ɗaya, Malam Fadi, shin kana ganin irin samari masu yawan kashe wa mata, 'yan mata kuɗi, saurayi ya kashe wa budurwar shi kuɗi, ya kashe mata kuɗi, ya kashe mata kuɗi, sa'annan kuma a ƙarshe ba shi ta aura ba, kana ganin ya dace zai ce a biya shi kuɗin da ya kashe?
Ya dace, ya dace.
Saboda me? Ai kyauta ya yi.
Saboda Ki ji mana, ba wani kyauta a tsakanin, ya zan gaya miki cewa tsakanin budurwa da saurayi, cewa ka dinga bata kuɗi. First of all ma, duk namiji da kika ga yana ba wa mace kuɗi, bai ma san me yake yi ba. Amma in ka san me kake ma, ba ka bata kuɗi ba.
To misali idan kuma shi ya bata mata lokaci fa, ya hana ta tsayuwa da kowa, bai shi kuma bai fito ba, bai nuna kansa a gidansa, a gidan tasu ba, balle a san cewa yana nan, yana da tabbaci, suna da tabbacin akan shi zai aure ta, bai nuna kai ba, sa'an nan kuma ya hana ta auren kowa, ya hana ta kula kowa.
Ita ba
Kana ganin duk idan ya mata wani hidindimun nan, ya bata kuɗi, ya kashe mata kuɗi, sa'an nan a ƙarshe kuma da ta zo ta natsar da hankalin, ta zo ta natsar da hankalin, ta samu wani ta yayi wub da ita ta aure shi, kana ganin ya dace ya ce a biya shi kuɗi kuma ita a su biya shi bayan kashe lokacin da ya mata?
Kamar da kika yi magana na farko, ita ba ta da hankali ne kawai za ta zo ta sake jiki misali cewa tana son shi? Ai akwai tsari na addininmu, ko ba haka ba? Ai addininmu bai bar mu kara zube ba.
Amma ka san mata, zan iya ce wasu matan su tari, majority ɗin mata.
Kwata-kwata zan iya cewa ba ma amfani da hankalinmu da tunaninmu, abin da dai kawai inda soyayya ta jamu na muke tafiya.
Amma kuma ki gane cewa idan mace, duk macen da take ta fito daga gidan tarbiyya, ya zama na tsakanin ya da uwa akwai alaƙa mai ƙarfi. Idan uwan mai hankali, idan yan ba ta da hankali, uwar ba zai kasance ba ta da hankali ba. Uwar za ta sa ta a hanya. A duk lokacin da za ta bar hanya, ita za ta jawo ta. Saboda shi wanda abin da yasa ake ce ka nemi uwa ta gari wurin aure, saboda tarbiyyar 'ya'yanka. In kika duba a wannan zamani da Allah ya kawo mu, wani irin zamani ne wanda da iyaye za su san me 'ya'yansu suke yi a waje.
Na'am.
Da idan ta ga yarinyanta da ₦5 ko ₦10, wallahi tallahi sai ta kore ta ko kuma sai ta mata faɗan da ta gaya mata daga ina ta samo wannan ₦10 ko ₦5.
Har yanzu ai akwai iyaye masu yin haka, ina da tabbacin.
So amma ba su da yawa a cikin al'umma a yanzu. Saboda me?
Na'am.
Akwai wani abu wanda kana so ka yi amma kana tsoro. Me kana so ka yi kana tsoro? An sa mana talauci wanda iyaye mata yanzu in suka ga 'ya'yansu da abu ko waya ko kaya, ba sa iya tambayan su ma daga ina suka samu, sai dai su yi shiru saboda ba su so su ɓata ma 'ya'yansu rai, suna son 'ya'yansu. To wannan soyayyan shi yake kai 'ya'ya ga hallaka.
Na'am.
So wannan abun ya ba da matsala a society a cikin wannan generation ɗin da muke.
Na'am.
Ya ba da in za a yi ƙoƙari a soke wannan ba da kuɗin, to gaskiya da
Yawan bani bani. To kuma maza, me yasa kuma baku abin da ya dace? Ko da budurwa bata tambaye ko ba, a wani kaza, yau bari na yanke shawara, bari yau gashi yau zan miki kyauta. Ki duba account ɗinki, na ɗan sa miki kaza, a'a gashi nan, ki je dai ki ɗan samu ki ɗan siya kayan kwalliya.
Yanzu kamar ni idan ina son mace, zan iya zuwa in ga abu da ya dace, na san eh, she is in need of wannan abu, sai in mata. Wannan kyautatawa ne, kin gane? Bata sani ba.
To ai shine kamar yadda na maka magana, akwai wasu mazan da kwata-kwata su ba su san da wannan ba.
Eh, to dama kuma ai a rayuwa ba zai taɓa yiwuwa a ce an taru an zama ɗaya ba.
Na'am.
Ko ba haka ba? Amma ana amfani da majority, ko ba haka ba? Duk abin da za ka yi, idan ka ce wai lallai sai kowa ya zama equal, to ina ga ba ka shirya yin abu ba.
Na'am.
So amma kawai kana yin abu ne kawai yanda ya dace. Amma aka ce wai lallai sai in maza sun ba ma mata kuɗi tukun suke son su, wannan abu bai yi ba.
Na'am.
So su kuma maza ya kamata su dinga dubawa me ya dace a yi saboda a zauna lafiya. Amma ba wai hurumin namiji ba ne ya dinga ma mace anko, ba hurumin namiji ba ne idan babu abinci a gidansu ya kawo, ba hurumin shi ba ne.
Na'am. Amma dai zaka iya bata jali ai ta dogara da kanta, ko?
To za ta iya nema.
Za ta iya nema wajen wa, ko kuma za ta iya nema gunka?
Za ta iya nema. To ai kai ba wannan ɗinta ba ne. Da ya zan ce miki, kai saurayinta ne fa, ku dinga ganewa. Akwai
Eh, amma ai taimako yana da daɗi, ko ba haka ba? Misali a ajiye, eh, iyayenta ba su da ƙarfin da za su bata kuɗi, kuma ba kamar yadda na yi magana a baya, kuma ba ta da yadda za ta yi ta samu kuɗi.
idan ka
Kai kuma ba ka son yawan bani bani, to ba ka ganin ya dace, ya kamata a ce ka samu jari ka bata, ka ce wani kaza gashi ki rinka sana'a ba?
Idan ka auro ta ka kata gida kenan kuke nufi, ko kuma kuna waje?
No, ko ma baka aure ta ba, ai taimakon kai ka taimake ta ne, ko ba haka ba?
A'a wannan ban goyi wannan bayan ba cewa baka aure yarinya ba ka ci gaba da bata kuɗi a waje.
So yanzu idan kana son Khadija, Khadija ba za ka iya ba ma Khadija jari ba kenan ta je ta fara sana'a?
A kan wani hujja zan ɗauka kuɗi ina saurayinta in bata don ta ja jari?
To ai baka yi laifi ba, kuma bata ɓaci ba in ka bata.
A'a. Eh, akwai wurin da zan duba idan ya cancanta sai in yi, sai
Saboda kai a matsayinka na wanda baka son bani bani, gwara ka bata jimilla ta je ta dogara da kanta ta rinka sana'a.
a to hakkinta ai ba a kaina yake ba. Balantana in ce idan ta tambaye ni ban bata ba na yi laifi. A'a, hakkinta, babban hakkinta yana kan iyayenta ne. Ki dinga ganewa.
Ai shi ne na maka magana, na ce maka iyayen nata ba su da halin yi, ba su da ƙarfi.
Ba ba
Ai ban ce maka iyayen suna da halin yi sun kasa yi ba.
babanta zai iya faskare, zai iya ɗaukan itace, zai a'a, ba wai ba tausayi ba ne.
Ba tausayi kenan, Malam Fahad.
Ki ji, in dai zai iya, yana da ƙarfin da zai iya ɗaukan.
To na ga a matsayinka na saurayin 'yar tasa, kai ma mai iya ɗaukan jari ne ka ba ma mahaifin.
Ki gane wannan kuma wani hurumi ne daban. Abin da nake so ki gane cewa idan babanta yana da rai wannan wani abu, idan bai da rai wannan abu ne daban. Amma idan yana da rai kuma ya zama yana da lafiya, duk bai da shi wannan wani abu ne. Har in zai iya ɗauka ruwa ya je ya siyar, ina ga wanda ya fi cancanta ya ma 'ya shine ubanta. Ko ba haka ba? Ya yi duk wani abu da ya ga ya dace ya siya ma 'yar shi tarbiyya. Duk lokacin da namiji ya ga 'yar shi nan yana so, idan ya zo zai ya aure ta, huruminsa ne yanzu lokacin an zama ɗaya. Kamar da ba zai bar baban shi a cikin wahala ba, to bai kamata ya bar babanta a cikin wahala ba.
Sai ya duba ya ga me ya kamata ya yi.
To kuma Malam Fahad, bari in maka wani tambaya. Su kuma su mazan da zuciyarsu su ma ya mutu fa, 'yan matan ke taimakon su. Su kuma kana ganin 'yan matan su ma bai dace ba a ce su taimaki saurayi dan suna tare da saurayi? So tari akwai matan da su da kansu suke ɗaukan jari su ba ma saurayi.
Eh, to sai ki gane, ki duba a nan addininmu, duk wannan abin da muke tattaunawa a kai kusan addininmu ya koya mana, ko ba haka ba? Sai mu ɗauko ƙissan annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Nana Khadija, ko ba haka ba?
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
So sai ki duba, shine nake faɗa miki kamar da addininmu bai ban mu a ƙulle ba.
Nan ta nan ka ɓullo kenan.
Addininmu wayayyen addini ne, addini ne wanda in ka bi shi ba ka taɓa wulaƙanta ba. So da duk za mu daina wannan zagaye-zagayen, mu riƙe addini, da kowa, wallahi kowa rayuwa za ta mai daidai, ko ba haka ba? Amma yawanci an bar addini ne mun kama son zuciya.
Na'am. Yanzu dai a taƙaice, idan baka da sana'a, misali idan baka da sana'a, baka da aiki, baka da kuɗi, Khadija dai in ta ɗau jari ta baka, zaka karɓa?
Zan iya ansa in duba, amma bisa da agreement.
Zaka karɓa ko kuma zaka iya ansa?
Eh, zan iya ansa, ai sai na duba a matsayina ina da lafiya.
A taƙaice dai zaka karɓa kenan.
A'a, ban yanke miki wannan hukuncin ba tukunna.
Ka ce zaka iya, baka ce a'a ba zaka ansa ba.
Na ce zan iya dubawa. Ai na ce zan iya dubawa, ko ba haka ba? Maybe ita ta fito daga family masu kuɗi, ni kuma na fito daga maybe zan iya duba saboda wulaƙanci.
To haka nake son ka gane ko Malama Khadija,
Ki gane mana.
Haka dai muka yi.
haka nake son ya gane shi ma.
A'a, ai ban yanke hukunci ba, kuma uzuri, ban yanke hukunci ba. Cewa na yi zan duba in ga in ya kamata. Sai ku kan akwai bambancin da cewa zan ansa, akwai bambancin da cewa zan iya duba.
Amma ka yi wani magana a nan, ka ce maybe kila watakila ta fito daga family ɗin masu shi, kai kuma baka da hali.
Eh, eh,
To idan kai kuma kana da hali, ita family ɗin ta bata da shi, kaga kai za a iya taimakon ka karɓa, kai kuma ba za ka iya taimakon ta ba.
a'a, ai yanzu kuna so ku yanka ni da raina, ko ba haka ba?
Gaskiya ne mana Malam Fahad.
A'a, cewa na yi idan ta fito daga gidan masu kuɗi, ya danganta niyya nake, nakashashe ne ni. In dai har ni ba nakashashe ba ne, ina ga in dai zan iya dako in samu abu, to ba lallai in ta bani wannan kuɗin ansa ba. Sai in ce mata zuciya na bai mutu ba. Ita ma sai ta fi so na ta ga ta aure cikakken mutum wanda zai iya kula da ita, ba wai yana kallon kuɗin babanta ba.
To me zaka ce game da su mazan da wasu mazan da zuciyarsu ta mutu, su ba sa aiki, amma idan budurwarsu in su budurwar da yake tare da ita in ta ɗauka ta bashi zai karɓa?
Gaskiya, eh, kuma zai sha wulaƙanci ba?
Wasu matan ai ba su da wulaƙanci.
A'a, zai sha wulaƙanci. Ai ita mace idan ta maka sai ta goranta maka. Haka su mata suke, haka Allah ya yi su.
Gare ki Malama Khadija, me za ki iya cewa game da ya dace, ko kuma in ce ya dace budurwa ta bar saurayi idan bai bata kuɗi ba? Misali ke yanzu kina da saurayi, kin tambaye shi abu kuma yana da halin yi bai miki ba. Kina ganin kuma kin sake tambayan shi, kin misali kin yi hakan, kin yi hakan har so uku, ba ɗaya ba biyu ba ba uku ba, kin yi hakan. Kina ganin cewa idan bai baki ba, bai baki abin da kike nema ba, za ki iya rabuwa da shi? Saboda so tare akwai wasu matan da za su ce ai, ko kuma ƙawaye su ce ki rabu da shi tun a nan ma bai fara baki ba, ina ga an je gida sai abin da ya ƙara, sai wulakancin da ya ƙara. Kina ganin misali ke zaki iya rabuwa da saurayi idan kika tambaye shi abu so ɗaya, so biyu, so uku bai baki ba?
Gaskiya ba zan iya rabuwa da shi ba saboda kin san akwai uzuri kamar yacce na faɗa.
Na'am.
Akwai uzuri saboda kin san yanzu zamanin yanzu sai a ce kamar yadda kika ce ƙawaye su za su zuga ka. To ai ba za ka ɗau maganan ƙawayenka ba.
Na'am. Na'am.
Ba za ka ɗauki maganan su.
Amma ai akwai waɗanda suke ɗaukar maganar ƙawayensu.
Eh, dole ƙawarka ai ba za ta ce ka rabu da saurayinka ba saboda bai baka kuɗi ba ko wani abu makamancin haka. To kuma kin ga ko sau
Ba kya gana akwai masu cewa dalla me zaki yi da shi mutumin da baya ba da mai hannun jarirai, hannun dambe, baya ba da komai?
kin san akwai wanda hannunsa a damƙe yake ba sa kyauta, kuma ai ba matan kaɗai mazan kaɗai ke kyauta ba, mu ma mata muna kyauta.
Na'am.
Muna za ka iya ba su irin za ka iya ba da gift irin abin da halinka zai iya bayarwa, abin da za ka iya bayarwa to za ka iya bayarwa.
Na'am.
Ba dole sai abin da kaman kin san zai iya baka ko ya maka anko ya wannan. To ni gani nake ba zai ma iya maka gori ba ko da baka aure shi ba.
Na'am.
Ai ba kowane maza ke gori ba saboda baka aure shi ba ya ce ka dawo da kuɗin. Kin san akwai wasu mazan da suke rubuta list dan sun ko maybe sun tun eh, sai a ce kaza dama tun farko, ko ba ita ta tambaye shi ba, sai a ce tun farko kaza kaza ina baki.
Ko ta ɓaci nan gaba ko?
To kamar yance na faɗa miki a baya, ba a mai da hannun kyauta baya. Ko kina cewa a'a kaza, sai a ce a'a sai kin karɓa.
To kin karɓa ɗin, an zo already a shi timing ɗinki ake cup ɗinki ya cika, a ce miki an kaza, har ana listing nawa aka siya miki.
Sai ranar aure zai tafi da list.
Eh, nawa aka siya kaza. To tun farko ni na ce ka siya min?
Gaskiya ne.
To ban furta bakina ba. Kin san akwai certain stages da zaka ce to tun kana jin kunyan tambaya, zaka ɗan tambaya ko ɗan kaɗan abin da ka san bai kai ya kawo ba.
In kana cikin matsi kenan ko?
Yawwa, to kuma in iyayenka ba su da hali, kin ga in dai mai tausayi ne, saboda masu tausayin suna da ɗan yawa ga marasa tausayin.
Na'am. Na'am.
Kuma kamar yacce kika faɗa, zai iya ba da jari in ya ga iyayenka ba su da hali, suna cikin wani matsin rayuwa. Zai iya ba da jari ya ce to ki ja jari da wannan.
Na'am.
In ta ce kuma za ta dawo mai da kuɗi, kin ga to by then maybe ta samu sana'a, sana'anta ya yi ƙarfi da mutane ma maybe an santa, ta samu visibility ta social media, ta haka nan fannin haka dai.
Na'am, Malama Khadija, barka dai. A gurguje, Malam Fahad, wani shawara zaka iya ba wa mata masu yawan bani bani masu karɓan kuɗi?
Shawaran da zan ba su shine su gane cewa suna zubar ma da kansu mutunci, su riƙe mutuncinsu. Su 'ya'ya mata an san su da kunya da riƙe kai. So su ci gaba wannan al'ada da aka san mata da shi, su dawo da shi.
Na'am.
Idan zamani shi zamani yana wucewa, ko ba haka ba?
Na'am.
Amma shi idan kika riƙe mutuncin kanki, ko da a ce ba kya nan, sai an faɗi abin da kika yi mai kyau. Za a ce a cikin maku mata wani lokaci ai muna gani a ce ki koyi da wance, baki gani da wance take yin rayuwa ba? Kin ga abu mai kyau ne. In ta yi abin banza za ce da yi ma wata faɗa a ce ta yi koyi da ita? Ba za ce ba. So mata su gane cewa shi ba da kuɗi ba soyayya ba ne, ko ba haka ba?
Na'am.
Shi ba da kuɗi yana ruguza abubuwa da yawa na 'ya mace, da mata za su gane.
Na'am. So Malama Khadija, wani shawara zaki ba wa maza waɗanda ba sa ma 'yan matan su kyauta?
To ku fara
Wasu sun ce masu hannun jarirai, masu hannun dambe.
To masu hannun jarirai, masu wanda hannunku a damƙe yake, ku buɗe hannun nan ku fara ba da kyauta, saboda yana da kyau ko kana so ka kyautata wa budurwarka, kana so ka kyautata mata, kuma ko da in ma aure za ku yi, a gaske dai aure za ku yi, to matarka ce, to ba wanda yake so na wa ke so ya je inda zai wahala? Ba kowa. Kowa yana so ya je inda zai huta, ba sai kana kiran iyayenka ba, tura min kaza, tura iyayenka yawa, inda hankalinsu su ma zai kwanta.
Na'am. Inda kai zaka taimaki iyayenka, ba su zaka rinƙa kaiwa.
To wanda hannunku a damƙe yake, don Allah ku buɗe ku dai fara ba da kyauta.
To masu kallon mu, an ce laifin daɗi ƙarewa. Kun ji yadda shirin namu ya kasance. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Kaftan TV Hausa domin ganin shirye-shirye mu masu ƙayatarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Duka-duka ana maka kawo ƙarshen shirin. A madadin sashen Hausa na Kaftan TV, ni Rashidat Adamu Muhammad da kuma baƙin namu gaba ɗaya, muna cewa mu haɗu a wani shirin.